Binciken hukumar 'yan sanda da ya gabata ya tabbatar da kotu cewa akwai wani mutum ɗaya da ya shiga cikin hotel ɗin kusan taɓa rauniyar hanya ba tare da an ɗau duta tsinsa profile ba. Sannan kuma a ranar CCTV ɗinku ba ta aiki ba, ta samu matsala domin ta gaza ajiye muku saƙonnin da ta naɗa a ranar. Sannan kuma a ranar aka samu gawar mutum biyu a cikin hotel ɗin naku. Hakan na nuni da cewa da saninku aka kashe wanda aka kashe, sannan kuma ake so a yi amfani da ku wajen lalata hujjoji domin ba wa wanda ya aikata laifin kariya.
Ni wallahi ban san komai a kai ba.
Order, order, order.
Ya mai girma mai shari'a, duba da yadda binciken 'yan sanda ya bayyana a gaban kotu ta wajen tabbatarwa da kotu waɗanda nake karewa ba ma sa wajen a lokacin da abin ya faru. Kuma sun tabbatarwa da kotu tikitin da suka shiga wajen da kuma bidiyoyi da suka ɗauka a wajen da kuma hotuna. Sannan kuma yadda bincike ya nuna da hannun Sadiku da kuma Bashir Ibrahim, da saninsu ko sa hannunsu wajen kisan Alhaji Abdul da Salma. Da wannan ne nake roƙon kotu mai alfarma da ta wanke waɗanda nake karewa daga laifin da ake zarginsu da shi bisa rashin samunsu da hujja kwakwara da ake zarginsu a kai. Na godiya mai shari'a.
Kana da ja ne dangane da roƙonsa?
Ban da ja, ya mai girma mai shari'a.